العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, a manya-manyan malamai na, shugabanninmu, ‘yan uwana ɗalibai, ina mana sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da ya haɗa mu a wannan masallaci na Masjidin Rahman a wannan unguwa ta Mabera a cikin wannan birni, birnin Shehu, a birnin Sokoto, a wannan rana ta 27 ko? 26 ko da bakwai? Da bakwai. To, 26 ga watan 11, hijira 1443, daidai da 26 ga watan 6, miladiya 2022. A mai gabatarwa malam ya yi kyakkyawan kalmomi na kyautata zato gare ni. Ina fatan Allah maɗaukakin sarki ya sanya ni kamar yadda yake zato, ya kuma yafe min abin da bai sani ba, kuma ina roƙo kada ya kama ni da abin da ake faɗa. A tashi zan yi? Matashiyar maganan ma a wannan yammaci, a wannan lokaci, shine ta yaya za mu taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine matashiyar magana, ko hanyoyin da za mu taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Matashiyar wannan zama an tsago ta ne daga aya ta Alƙur'ani. Allah maɗaukakin sarki yana cewa: "Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila." Wannan aya, Allah maɗaukakin sarki yana cewa haƙiƙa mun aiko ka ya Rasulallah, kana mai shaida, kana mai bishara, kana mai gargaɗi. Kuma mun aiko ka ne litu'minu billah, dan ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ce wa tu'azziruhu, kuma ku girmama shi. Wasu malamai suka fassara kalmar a tu'azziruhu ay tansuruhu wa tamna'u min, ku taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallama, ku kare shi. Kamar yadda in ka duba tafsirin Qurtubi da At-Tahrir wa Tanwir da Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, duk zaka ga cewa daga cikin ma'anar da aka ba ma'anar wa tu'azziruhu akwai maganar taimako da kariya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan matashiyar wannan zama daga nan, daga wannan aya ta samu, tunda Allah ya faɗa cewa daga cikin hikimar aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, daga cikin manufar aiko manzan Allah, mu yi imani da shi, sannan mu taimake shi. To ta yaya za mu taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallama? Taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama haƙƙi ne daga cikin haƙƙoƙin Annabi a kanmu. Don Allah maɗaukakin sarki ya yi ishara zuwa ga haka bayan waccan aya da na karanta. Allah yake cewa: "Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. Babban malamin tafsiri Al'allama As-Sa'idi rahimahullahu ta'ala ya ce ma'anar ayar illa tansuru rasulahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, in ba ku taimaki manzan Allah ba, manzan da Allah ya aiko Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fallahu ghaniyun ankum, to ba ruwan Allah da ku. In dai ba za ku ba manzan Allah gudunmawa ba, za ku taimaki manzan Allah ba, to ku sani in ma ba ku taimake shi ba, to Allah ya wadatu gabarin ku. La tadurrunahu shay'a, ba za ku cutar da Allah da komai ba. Faqad nasarahu fi aqalli ma yakun.
Allah ya taimaki manzan Allah a lokacin ma da ba kowa, a lokacin da yake shi kadai. Iz akhrajahu allazina kafaru, yayin da kafirai suka fitar da shi daga Makka, suka yi niyyar su kashe shi, suka yi ƙoƙarin haka, suka sanya kyauta ga duk wanda ya kashe shi ko ya zo da shi, suka yi tsananin ganin sun kashe shi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake shi a wannan yanayi. Da haka in mun taimaka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kanmu za mu amfana. In ba mu ba, to Allah fa ya wadatu gabarin mu, dama Allah bai da buƙata a gurin kowa. Da haka wannan ya nuna mana taimakon manzon Allah haƙƙi ne a kanmu. Tunda kwa haka ne, taimakon manzon Allah haƙƙi ne a kanmu, to ashe wajibi ne mu ba da wannan haƙƙin. Wajibi ne mu tsaya wajen ba da wannan haƙƙin iya inda za mu iya. Wannan dole ne. Ta yaya ma abin ba zai zama haka ba, alhali haƙƙin manzon Allah ajallu wa a'zamu wa akramu wa alzamu lana wa aujaba alaina min huquqi sadati ala mamalikihim? Haƙƙin manzon Allah ya fi girma, ya fi ɗaukaka, ya fi zama wajibi fiye da haƙƙin bayi akan iyayen gidansu. Kun san dai yadda bauta take da abubuwan da suke ɗamfara da ita. To haƙƙin da ubangida yake da shi akan bawa, haƙƙin da manzo Allah yake da shi akan mu yafi wannan girma. Saboda me? Yafi haƙƙin ‘'ya'ya da suke da shi akan iyayensu, haƙƙin iyaye akan ‘'ya'yansu. Mun san yadda haƙƙin iyaye yake da girma, to haƙƙin manzo Allah yafi na iyaye girma. Domin Allah maɗaukakin sarki ya tseratar da mu daga wuta ta hanyar aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya kare rayukanmu da jininmu da mutuncinmu da dukiyoyinmu da iyalanmu da 'ya'yanmu a nan duniya. Sannan kuma Allah ya shiryar da mu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, da idan muka yi mai da'a kuma zai kai mu zuwa ga aljannan ni'ima a lahira. To wace ni'ima ce ta kai wannan? A duniya a kare mutuncinka da dukiyarka da iyalanka, sannan a lahira kuma a baka aljanna. Kuma duk wannan ka samu ne a sababi na Annabi sallallahu alaihi wasallama. To me ya kai wannan girma? Don haka Allah ya lazimta mana yi wa manzan Allah da'a, ya kuma faɗa mana duk wanda ya saba manzan Allah, to Allah yana gargaɗin shi, yana jan kunnen shi da wuta. Sannan kuma duk wanda ya bi manzan Allah, Allah ya alƙawarin zai bashi aljanna. To wace martaba ce da daraja ce tafi wannan? Da haka haƙƙi ne mai girma a kanmu, wajibi ne akan dukkan musulmi da musulma ya tsaya ya yi tambaya, ya yi tunani, ya saurari irin waɗannan laccoci da aka gabatar don ya sanya da zai sauke irin waɗannan haƙƙoƙi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan matashiya tana da alaƙa da sauran waɗanda aka gabatar a jiya da shekaran jiya, musamman maudu'in da aka gabatar ɗazu gabanin bayan sallar la'asar, wanda yake bayanin haƙƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama a kan wannan al'umma. Don haka, saboda kamanceceniya, ba na son mu ta dabdala a guri ɗaya, duk da maimaitawa ɗin alkhairi ne, domin wani ya je can, ya ma'ana ya je can bai zo nan ba, wani kuma nan ya zo bai je can ba. Don haka duk da haka dai zan takaita kan wasu abubuwa, ba wai dan na faɗi duka haƙoƙin da manzo Allah yake da shi a kanmu ba, ba kuma dan na faɗi dukkan hanyoyin da za mu taimake shi ba, illa dai kamar yadda na faɗa, dan laccocin namu zama sashe yana cika sashe. Don haka abin da zan faɗa, akwai da yawa waɗanda an faɗe su a baya, akwai kuma da yawa waɗanda aka ambata ba lallai in ambace su ba. Taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da ɓangare biyu. Akwai taimakon shi a halin rayuwarsa lokacin da yake raye, akwai kuma taimakon shi bayan ya bar duniya. Amma duka suna da alaka da juna, don haka ba sai na tsaya na rarrabe ba, na ce in yana rayuwar shi za a yi kaza, bayan rayuwar shi za a yi kaza, duka suna da alaka da juna. Abu na farko, ta hanyar da za mu taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallama, kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga dukkan masu cutar da shi, daga kafirai da mushrikai da makiya. Mu kare shi da rayukanmu da kuma dukiyarmu. Wannan haƙƙi ne kuma hanya ce daga cikin hanyoyin da za mu taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kun ga wannan yana raye, wannan haƙƙin ya fi girma a wannan lokacin, ya fi girma a wannan lokacin, don mu kare rayuwarsa, mu kare duk wani abin da zai taɓa shi. Duk da Allah maɗaukakin sarki ya ba manzon Allah kariya, Amma wannan bai hana ya zama muna tare da shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sahabban manzan Allah sun tsaya da wannan haƙƙi, haƙiƙa tsayawa, ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen cika wannan haƙƙi. Sai jana Abubakar Siddiq, kowa ya san irin gudunmawar da ya ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a lokaci na tsanani, a lokacin da ake neman manzan Allah a kashe, a lokacin da ido ya rufe na makiya akan manzan Allah, a lokacin sai jana Abubakar yake tare da shi. Bai damu da cewa in an gan shi ba za a kashe shi ko za a halaka shi, ya zama yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abinda Allah ya yi ishara a cikin waccan aya, Allah madaukakin sarki ishara a cikin waccan aya da muka karanta, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu allazina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Allah ya kira manzan Allah ya kira sayyidina Abubakar da sahibihi, ma'ana ma'abocinsa, abokin shi wanda abokantakar ta zama ta kudda kudda kuma ƙauna da soyayya. Sayyidina Abubakar ya zama tare da manzan Allah a wannan bigire din. Ba za mu manta da Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yarda. Kamar yadda malaman tarihi suke cewa shi aka bari a garin Makka ya zama inda manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallama kwanciya, ya zama nan ya je ya kwanta. Wannan ma ba da kariya ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Hadisi ya inganta wanda Imam Bukhari ya rawaito, hadisi na 2934 da hadisi na 3854, da wanda Imam Muslim ya rawaito hadisi na 1794 daga Abdullah ibn Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sujjada a Ka'aba a masallacin Makka. A gefen manzon Allah ga Qurayshawa, waɗannan wanda ba su yi imani ba, suna gefe. Da suka ga manzon Allah ya zo ya yi sujjada, sai Uqba ibn Abi Mu'ayth sai ya je ya ɗauko tumbin raƙumi, sai ya zo ya ɗora akan bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka manzo Allah yana ji bai iya ɗagowa ba. Abdullahi dan Mas'ud yana gani ba zai iya yin wani abu dan yana da rauni a lokacin. Nana Fatima, Allah ya kara mata yarda, ita aka gaya wa ta taho, ta zo ta ɗauke wannan abu daga bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yi kuma mummuna addu'a ga wanda ya yi wannan aiki. Sannan ma'ana ta ce, Allah maɗaukakin sarki ka halaka, Allah maɗaukakin sarki ka iyar mana dangane da waɗannan manya-manyan Ƙuraishawa. Ta ambaci sunan Aba Jahal ibn Hisham da Utuba ibn Rabi'a da Uqba ibn Abi Mu'ayth da Shaibata ibn Rabi'a da Umayyah ibn Khalaf da Ubay. Mai riwaya ya yi shakka da ya zo kan Ubay, ya ce Umayya ne ko Ubayyu. Ta ce waɗannan ta yi musu addu'a mummuna akan ma'ana abin da suka yi, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma yi addu'a kansu. Mai riwaya ya ce duk waɗannan na gansu ranar yaƙin Badar, duka an kashe su a yaƙin Badar. Allah ya ɗaiɗaita su, ya wulaƙanta su. Ya ce aka ɗauko su aka jefa a cikin rijiya, banda Umayya ko Ubay, shi ma'ana naman jikin shi ya tsitsinke, ya riga ya wargaje, ba za a iya ɗaukan shi ba, ba a jefa cikin wannan rijiya ba. Mahallin shahid a nan, Nana Fatima ta yi wannan aiki na kare manzon Allah, kare rayuwarsa, ta zo ta ɗauke mai wannan abin da aka ɗora, kuma ta yi mummunan addu'a akan waɗannan mutane. Akan wannan sharaɗi na baiwa manzon Allah kariya daga duk wanda zai cutar da shi, manzon Allah ya yi mubaya'a da mutanen Madina yayin da suka fara zuwa aikin haji, zuwa suka zo gabanin manzon Allah ya hijira. Abinda manzon Allah ya sharɗanta musu cewa za su tsaya da wannan haƙƙi. Hadisin Jabir ibn Abdullah ya ce manzon Allah ya zauna a Makka shekara 10, yana bin mutane gida-gida yana musu wa'azi, yana zuwa kasuwanni Ukaz da Majanna, yana bin guraren da ake yin aikin haji irin nasu na jahiliya a lokacin, ma'ana lokacin da suke zuwa aikin haji jahiliya, manzo Allah yana bin wannan wurare yana musu wa'azi, yana cewa man yu'wini, waye zai tattaro ni, waye zai zama tare da ni, waye zai rungumo ni, man yansurni hatta uballigha risalata rabbi wa lahu aljanna. Manzo Allah ce wa zai taimake ni in isar da saƙon Ubangiji, Allah ya bashi aljanna. Yake cewa shi Jabir ibn Abdullah yake cewa mutum zai fito daga Yaman ko daga Mudar, zai zo gurin mutanen shi, ma'ana zai zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, amma sai Qurayshawa su tare shi a bakin gari su ce ka lura, ihzar gulama Quraishin, akwai wani yaro cikin matashi cikin Quraysha, ka kiyaye kada ya fitine ka. Yace yana tafiya tsakaninsu suna nuna shi da hannaye, suna cewa Gashi nan, gashi nan, gashi nan. Jabir ya ce hatta ba'asana Allahu ilaihi min Yasrib, har sai da Allah ya aiko mu, ma'ana Allah ya tunkuɗo mu da garin Yasriba, ma'ana Madina. Fa'awainahu wa saddaqna, muka tattaro manzan Allah, muka rungumo shi, muka gazgata shi. Yace fa yakhruju ar-rajulu minna fa yu'minu bihi, sai mutum ya fito daga cikin mu ya zo ya imani da manzan Allah, ya koyi alqur'ani a gurin manzan Allah, ya juya gurin iyalan su ma ya kira su duk su musulunta. Yace hatta lam yabqa darun min duril ansar, babu wani gida daga cikin gidajen mutanen Madina illa wa fiha rahtun min almuslimina, face a gidan akwai musulmai. Wannan tun gabanin manzo Allah ya hijira zuwa gare shi. Yuzhiruna al-islam, sai da ya zama ba wani gida da gidajen Madina face akwai musulmi a gidan kuma yana bayyana musulunci. Sai mutanen Madina suka yi taro, suka ce hatta mata natruku rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yutradu fi jibali Makka wa yakhaf. Suka zauna suka ce wai zuwa yaushe za mu ƙyale manzan Allah a Makka ana kore shi, in ya je nan a kore shi yana tsoro, zuwa yaushe za mu ƙyale shi? Jabir ibn Abdullah ya ce farahala ilaihi minna 70 rajulan, mutum 70 daga cikin mu suka tafi suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin da ake yin aikin haji. Suka yi alkawari da manzo Allah a haɗa wani guri al'aqaba. Ya ce muka haɗu, da muka tashi haɗuwa ma mutum biyu su zo, mutum ɗaya ya zo, mutum dan kada mu zo gaba ɗaya a gane. Da muka haɗu sai muka ce ya Rasulallah, za mu yi maka mubaya'a. Sai manzo Allah ya ce tubayi'uni ala sam'i wat ta'a, za ku yi mu mubaya'a akan ji da biyayya, fin nishati wal kasl, a lokacin nishaɗi ko lokacin kasala, in dai na ce a yi to za ku yi, in na ce a bari za a bari. Wan nafaqati fil usri wal yusri, za ku yi mun mubaya'a akan ciyarwa a halin tsanani ko a halin sauƙi ko da halin yalwa. Wa alal amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, sannan za ku yi mun mubaya'a kan yin umarni da kyakkyawan aiki da hana mummuna. Wa an taqulu fillahi la takhafuna fillahi lawmata la'im, kuma duk abin da ya kama dangane da abin da ya shafi lamari na Allah za ku fito ku bayyana, ba za ku ji tsoron mai zargi ba. Wa ala an tansuruni fatamna'uni idza qadimtum ilaikum, sannan ga sharaɗin da muke magana akan za ku taimaka min, za ku kare ni idan na zo, mimma tamna'una minhu anfusakum wa azwajakum wa abna'akum. Manzo Allah ce a bisa sharaɗin za ku kare ni irin yadda kuke kare matanku da 'ya'yanku da dukiyoyinku da kawunanku, wa lakumul janna, in kun yi haka Allah zai baku aljanna. Jabir ya ce sai muka tashi muka yi manzon Allah mubaya'a, duk kowa ya zo yi mubaya'a kan wannan sharaɗi. Wa akhadha bi yadihi As'ad bin Zurara, sai As'ad ibn Zurara ɗaya daga cikin mutanen Madina, shine ma ƙarami a lokacin, sai ya tashi ya kama manzon Allah, ya riƙe hannun manzon Allah, ya ce ruwaidan ya ahla Yasrib, ku dakata ya ku mutanen Madina. Sai ya ce mu fa ba mu zo nan ba muka yi hau da wakai da raƙuma muka taho nan face mun san manzan Allah manzan Allah ne, mun zo nan da imanin mu shi manzan Allah ne. Kuma ku sani fitar da manzan Allah ya koma wajen mu rabuwa ne da Laraba gaba ɗaya, za mu tinkari Laraba gaba ɗaya, sannan zai jawo a kashe manya-manyan ku, sannan zai jawo Larabawa su sanya takubba su yaƙe ku. Ko dai ku yi haƙuri akan haka kuna da lada a gurin Allah, ko kuma ya zama mutane ne da za ku ji tsoro daga baya, to tun wuri ku bayyana, sai ya zama uzuri a gurin ku a wajen Allah. Ma'ana yana nuna musu girman abin da suka ɗauka, saboda yanzu manzo Allah zai bar Makka ya koma gurin su, to sani sun taro faɗa da Larabawa, don haka za a kashe manya-manyan su, za a ma'ana wahala su, za kuma su rabu da Laraba a kan zuwan manzan Allah Madina. Ku sani ko dai ku yadda da wannan ku yi haƙuri, in kuma ba za ku iya batun yanzu ku bayyana. Sai suka ce amti anna ya As'ad, kai ya As'ad kauce ka ba mu guri, fa wallahi la nada'u hadhihi albay'ata abadan. Suka ce wallahi har abada ba za mu bar wannan mubaya'a ba, wala naslubuha abadan, ba za mu janye ta ba. Da haka duk abin da za a faɗa a faɗa, wannan abin da ka faɗa mun ji, ba za mu janye ba. Da haka Jabir ya ce fa qumna ilaihi fa bay'ana, muka je muka yi manzon Allah mubaya'a. Manzon Allah ya karɓi wannan mubaya'a da muka yi mana sharaɗi, ya ce in muka riƙe Allah zai ba mu aljanna. To wannan yana nuna mana girman wannan sharaɗi da yadda kuma sahabbai suka riƙe shi. Wannan hadisi Imamu Ahmad ya fitar da shi cikin Al-Musnad, Sheikhul Albani ya ce hadisi ne sahihi a cikin Silsilatul Ahadith as-Sahiha, shine hadisi na 63. Wannan taimako na Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya fito ma ya shelanta shi, ya shelanta neman shi. In ka karanta hadisul ifk, lokacin da aka yi wa Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, kage da sharri daga munafikai, lokacin da abu ya zaɓe, manzo Allah ce: "Man ya'zurni min rajulin balagani azahu fi ahli." Manzo Allah yake cewa: "Waye zai zo ya taimaka min? Waye zai mun uzuri, zai kamun taimako dangane da mutumin da cutarwar shi yau ta shallake kowa, ta kai iyalaina?" Yana nufin waɗannan munafikai, musamman Abdullahi bin Ubay bin Salul da kuma wanda ya yada wannan maganganun. Manzo Allah ya shela da wannan, ya ce sun ambaci, manzo Allah ce: "Da farko dai ni ban san wani abu ba sai alkhairi dangane da iyalaina. Sannan sun faɗi wani mutum." Ya ce, manzo Allah ce, "Shi ma ban san komai sai alkhairi a tare da shi ba, kuma baya shiga gidana ma sai tare da ni. Da haka wannan cutarwa ne, waye zai zo ya tsaya ya taimaka min?" Mahallin shahir a cikin, manzo Allah ya shela da wannan ma'ana a haƙi ko wannan hanya ko wannan sharaɗi na taimako. Ba nan ya tsaya ba, misalai na da dama. Imam al-Bukhari ya ka hadisi na 463 daga Qais, ya ce: "Na ga hannun Talha shalla, na ga hannun ya shanye, waqa bi annabi sallallahu alaihi wasallama yawma Uhud." A ranar da ake yaƙin Uhud ya dinga kare manzo Allah. In an kawo harbi da kibiya ko wani abu, sai ya sa ya kare, sai hannun ya shanye saboda yadda ya kare Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan kamar yadda na faɗa, misalai na da dama. Yana daga cikin taimakon Annabi sallallahu alaihi wa sallam, musamman lokacin yana raye, zama da shi da tsayewa a tare da shi da ba da duk wani abin da za a iya a tare da shi, kamar yadda sahabbai suka yi a manzon Allah. In ka karanta abin da ya faru a Makka da Mus'ab da Khabbab da waɗannan manya-manyan sahabbai, za ka ga cewa duk da haka ba sa barin Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna tare da shi, sun zauna tare da shi. Kamar yadda muka yi ishara, mafi girman wanda ya yi wannan aiki sai jina Abubakar Siddiq. Shi yasa kamar yadda ya inganta cikin hadisi, lokacin da wani abu ya shiga tsakanin Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar, irin abin da ke shiga tsakanin mutane na yau da gobe, Sayyidina Abubakar ya ce a Umar: "Ka yi min afuwa, na yi maka ba daidai bai, yi afuwa." Sayyidina Umar ya ce: "Ba zan yi ba." Sayyidina Abubakar ya tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana dosowa, manzo Allah ya ga yadda ya taho, ya kama ɓangaren wani ɓangare na tubar shi har gwiwarsa ta fito. Manzo Allah ya ce: "Amma sahibukum faqad ghamar." Abokin ku ba ga can da alamu ya shiga damuwa, akwai wani abu tare da shi. Da ya zo ya ce: "Ya Rasulallah, abu kaza ya haɗa ni da Sayyidina Umar, amma na nemi ya min afuwa, ya yi min rangwame, bai yi ba." Sai manzo Allah ce: "Ya gafirullahu laka ya Ababakar." Ya faɗa sau uku, ya ce Allah zai ma gafara. Sayyidina Umar daga baya sai da kanshi ya je gidan Sayyidina Abubakar dan a janye wannan magana, yayi afuwa, yayi rangwame. Da ya je bai same shi a gida ba, sai ya to wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa sai manzo Allah ya tashi yana faɗa. Sai yana Abubakar ya ce: "Har na tausaya wa Umar, na zo na ce ya Rasulallah, ni ne ba daidai ba." To maganganun cikin abin da manzo Allah yake faɗa dan ka san girman Sayyidina Abubakar, sai ce: "Inna Allah ba'athani ilaikum fa qultum kazabt wa qala Abubakar sadaq." Shi Allah ya aiko ni, kuka ce ƙarya nake, shi ya ce gaskiya nake. Wa wasani bi nafsihi wa malihi, ya bani kanshi da dukiyarsa, shine ma'ana wasani min al-muwasa, wa hiya bi lafz al-mufa'ala min al-janibaini. Abinda ake nufi, wal muradu bihi inna anna sahibal mali yaj'alu yadahu wa yada sahibihi fi malihi sawa, shine ma'anar musawa. Ka ce wa mutum dukiya ta kamar taka ce, duk abin da kake so ka yi. Haka sai jina Abubakar yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da haka manzo Allah ce: "Fa halla tariku li, fa hal antum tariku li sahibi?" Manzo Allah ce: "Ku ƙyale min abokina." Mahallin shahid, yadda manzo Allah ya faɗi irin dauri da sayyidina Abubakar ya bayar a wannan lokaci. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisi ingantacce wanda Imam al-Bukhari ya rawaito, hadisi na 3654, yana cewa: "Inna min amannin nasi alayya fi suhbatihi wa malihi Abubakar." Manzo Allah ya ce a cikin mutane wanda yake da minna, ma'ana yake da wani abin da zai ce, ko kuma wasu malamai suka ce a abin da ake nufi wanda ya yi min kyauta da baiwa ya fi kowa Kyautata min da min baiwa shine Sayyidina Abubakar. Walau kuntu muttakhizan khalilan ghayra rabbi latakhaztu Aba Bakr. Manzo Allah ce da zan riƙe khalil wanda ba ubangiji na ba, tunda ba a ba wani wannan makami. Manzo Allah ce da zan yi khalil a cikin mutane, da na riƙe Sayyidina Abubakar. Sai dai dan uwana ne kuma abin kaunata ne. Daga cikin hanyoyin taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam, yin bayanin waye Annabi, fito da shi, karanta sirar shi, sanar da mutane halayen shi. Kun ga a nan kenan ba makawa sai ka karanta tarihin manzo Allah zaka iya bada wannan haƙƙin, ka yi bayanin wane ne shi. Shi yasa sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin usulun salasa da Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab a littafin shi kira da al-usulus salasa. To asali na farko sanin Allah, asali na biyu sanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yin bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da bayanin halayen shi, wannan kadai ya isa ya ja mutane su ƙaunace shi kuma su yi mai da'a. Domin Allah ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ya ce wannan aya wa innaka la ala khuluqin azim min a'zami ayati nubuwwatihi wa risalatihi, tana daga cikin manya-manyan ayoyi da suke nuna annabcin manzon Allah da saƙon manzon Allah, amma ga wa? Liman manahahu Allahu fahaman, ga wanda yake da fahimta. Yace an tambaye na Aisha, Allah ya kara mata yarda, yaya halayen manzon Allah suke? Tace kana khuluquhu alquran, halayen shi alqur'ani ne. Yace mai tambayar da yaji ta faɗa kai sai ya ji ya wadatu, yace ba ma zai ƙara ƙoƙarin ya ƙara tambayar wani abu bayan wannan. Ibn al-Qayyim ce domin hali yana fitowa ne, kyawawan halaye suna samuwa ne daga ilimin da mai halin yake ɗauke da shi, ilimi na gaskiya na ingantacce da kyakkyawan nufi, sannan kuma da ayyuka na zahiri da baɗini. Waɗannan su suke haifar da kyawawan halaye. Ilimi na gaskiya, iradat zakiya, kyawawan nufi, sannan ayyuka na zahiri da baɗini wanda suka dace da hikima da aiki. Ya ce to idan ka duba sai ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samo halayen shi ne daga Alƙur'ani. Fakana kalamuhu mutabiqan lil Qur'an, maganganun manzo Allah suna dacewa da Alƙur'ani. Wa ulumuhu ulumul Qur'an, ilimin mukan da manzo Allah yake tare da su ilimi ne na wahayi, ilimi ne na Qur'ani. Wa iradatuhu wa a'maluhu ma aujabahu wa nadaba ilaihi alquran, kuma halayen manzon Allah da nufi, kyakkyawan nufi na manzon Allah su ne abin da Alqur'ani ya kira zuwa gare shi, shine manzon Allah yake tare da shi. Yace to koya ba zai zama mai kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u ba? To bayanin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hanya ce da zaka taimaki addinin musulunci, ka taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mu ne muke da duniya abin da za mu faɗa. A duk duniya ba mai jagora irin jagoranmu, ba wanda yake da shugaba irin shugabanmu, ba wanda yake da imami irin imaminmu. Waye ba zai so wanda yake mai tausayi mai jin kai ba? Allah ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim. Mutumin da yake, ma'ana annabin da yake tausayin mutane da dabbobi da tsuntsaye. Manzo Allah wucewa ya zo ya samu wani mutum ya kada dabba, akuya ko tinkiya, ya ɗora kafa a kai zai yanka, kuma yana wasa wukar a gabanta. Manzo Allah ya ce afala qabla haza, me ya hana ka wasa wukar kafin ka kayar da ita kwanta? A turidu an tumitaha mautataini, so kake kashe ta sau biyu tana gani kana wasa wukar? Manzo Allah kenan ya hana wasa wuka a gaban dabba yayin da za a yanka ta da wukar. Wannan hadisi Imam Tabarani ya rawaito shi. Ya zo cikin sahabbai sai ga wani tsuntsu, ga wata tsuntsuwa kamar kurciya ko hasbiya ko tantabara haka, tana kada buka-bukanta inda manzo Allah yake da sahabbai. Sai manzo Allah ya fahimci saƙon, sai ya ce waye ya ɗauko 'ya'yan wannan tsuntsun? Wani ya ce ni ne ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce je ka maida mata, ruddu waladaha ilaiha, kuma yan mata da 'ya'yanta. Waye ba zai so mai irin wannan kyawawan halayen ba? Waye ba zai so wanda duka abin da yake yi yana yi ne cikin tausayi da jin kai da rahma? Don haka lallai daga cikin gudunmawa da zamu ba Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu fito mu bayyana wa duniya waye manzon Allah, yaya halayensa suke da ɗabi'un shi. Mu yi rubutu. Mu al'umma ce da ba mu son yin rubutu, amma kuma In muna so mu tabbatar da abubuwa da yawa, sai mun yi rubutu. Mu yi rubutu da yarenmu na Hausa, a yi da Turanci, dama ana yi da Larabci, ya zama al'umma ta san waye Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kana son ka ga misalin wannan, karanta sira. Lokacin da sahabbai suka yi hijira zuwa Habasha, lokacin da kafirai suka aika ‘yan uwansu kafirai Ƙuraisha, suka ce ku je gurin Najashi ku yi mai bayanin waɗannan mutane da suka zo ba mutanen ƙwarai ba ne, muna so ya koro su, ya ba da su, ku taho da su, don ba mu yadda su fita daga cikinmu ba. Da aka je, abinda Ja'far ibn Abi Talib, wanda shine ya magana a madadinsu, abinda ya yi sai fara yin bayani wane ne ma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da ya ɗauko halinsu, halin da suke ciki, ya ce: ayyuhal malik, ya kai wannan sarki, kunna qauman ahla jahiliya, mu mutane ne na jahiliya, na abudul asnam, muna bauta wa gumaka, wa na'kulul maita, muna cin mushi, wa na'til fawahish, muna zakewa alfasha kala kala ga ta nan, wa naqta'ul arham, muna yanke zumunci, wa nusi'ul jiwar, ba mu da daɗin zama, duk wanda ya zauna da mu sai ya koka, ya'kulul qawiyyu minna da'if, mai ƙarfi yana cinye wanda yake mai rauni. Fa kunna ala zalik, haka muke. Yace hatta ba'asa Allahu ilaina rasulan minna, ce sai Allah ya aiko mana manzo daga cikin mu, na'rifu nasabahu wa sidqahu wa amanatahu wa afafa. Yace mun san gaskiyar shi, mun san amanar shi, mun san kamewar shi. Fada'ana ila Allah, ya kira mu zuwa ga Allah, linuwahhidahu wa na'budahu, dan mu kadaita Allah, mu bauta wa Allah, wa nakhla'a ma kunna na'budu nahnu wa aba'una min duni, mu daina bauta abinda muke bauta kuma bayan Allah mu da iyayenmu, min alhijarati wal awsan, na duwatsu da gumaka. Wa amarana bi sidqil hadis, yace mu yi gaskiya, wa ada'il amana, yace mu kiyaye amana, mu bayar da ita yadda take, wa silatir rahim, yace mu sada zumunci, wa husnil jiwar, yace mu kyautata zama da makotaka, sannan wal kaf anil maharim wad dima, ya umarce mu mu kame daga zubar da jini da yin abubuwan da suke na haramun, wa nahana anil fawahishi wa qawli zuri wa akli malil yatimi wa qazfil muhsana, wa amarana an na'budu Allah wahdahu la nushriku bihi shay'a. Yace ya umarce mu mu bauta wa Allah shi kadai, wa amarana bis salati waz zakati was siyam, fa'addada alaihi umur al islam, ya faɗa abubuwa na musulunci, yace sai muka gazgata shi, muka yi imani da shi. Waye za ka yi wannan bayani ba zai samu nutsuwa ya saurara ba? Ka ce ga halin da muke ciki kuma ga halin da aka cire mu. Haka ya kamata mu sanar da duniya waye Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin hanyoyin da za mu taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu gaya wa mutane, mu sanar da su addinin da manzan Allah ya zo da shi, mu gaya musu yadda addinin musulunci yake. Da yawa sun jahilci musulunci, wasu suna ɗauka irin addinansu ne na wasa da warge, iya iya baki iya mazhar, babu shi a zuciya, babu kuma abubuwa a ciki masu kyau. To dole sai mun zo mun karantar da duniya menene musuluncin da manzo Allah ya zo da shi. Musamman in kana bibiyan masu bincike da rubuce-rubuce, za ka ga cewa arna ɗin nan da muke ganin kamar wayayyu ne, suna da jahilci dangane da addini da annabin addinin din. Akwai Dr. Abdullah ibn Salih al-Ujairi, cikin littafinsa Milishiyal al-Ilhad, shafi na 73, yana cewa za mu iya faɗa a dunkule ƙarya akan musulunci, aiwa musulunci ƙarya da gangan ko da jahilci, ya ce shi ne fitacciyar alama a cikin duk laccocin waɗannan manya-manyan masu inkarin samuwar Allah da manya-manyan kafiran nan. Ƙarya ga musulunci ko dai da gangan ko bisa jahilci shine abin da ya mamaye cikin maganganunsu. Ya ce wannan zai nuna maka cewa wannan gabar mai tsanani da suke wa addini ta fito ne an jahlin amiq bi tabi'atil islami wa tashri'atihi, saboda ba san musuluncin ba, san me musulunci zo da shi ba, sun dogara kan ƙarya da abubuwan da aka yada. Ya ci gaba da bayanin wannan hakika, ya kawo maganar wani daga cikin manya-manyan mulhidai mai suna Richard. Ya ce ƙarshen laccocin da aka yi da shi, yana ma'ana za ka yi mamaki irin yadda yake sifata addinin musulunci. Yana cewa shi yana mamakin addini, addinin da ya hana rayuwa, ya hana jin daɗin rayuwa, ya ma'ana hana ɗan adam sakat. Haka yake sifata addini.
Da haka haka suke kallon addini. Bayan ku addinin Musulunci addini ne da yake akwai maganar abin da ya shafi gyara ruhi da gyara rayuwa, kuma ba toshe hanyar jin daɗi. A Musulunci ne wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ardi inna Allaha la yuhibbul mufsidin. A cikin addini ne manzo Allah ce inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. A addini ne wani ce ya Rasulullah, kayi magana girman kai, ɗayan mu yana son rigar shi mai kyau, takalmin shi mai kyau, yana girman kai. Manzo Allah ce wannan baya cikin girman kai. A addini ne manzo Allah ce ka ci, ka sha, ka sanya, amma kada ka wuce gona da iri, kada ka yi banna. Duk wannan ba abubuwa ne na rayuwa da addinin Musulunci ya buɗe. An buɗe ma addinin Musulunci ka auri mace mai kyau, ka ci abinci mai kyau, ka sa tuba mai kyau, ka gina gida mai kyau, ka yi duk abu mai kyau, amma ta hanyar halal, ba tare da alfahari da almubazzaranci ba. Addinin Musulunci baya faɗa da wannan. Addinin Musulunci in kana magana irin Ahlus Suffa, kuma zaka zo kai maganar kuma manya-manyan sahabbai ta attajirai waɗanda suke da dukiya. Addinin Musulunci in kana maganar malamai, za ka yi maganar sarakuna masu mulki. A addinin Musulunci in kana maganar matasa, za ka yi maganar dattijai. A addinin Musulunci in kai maganar ilimi na addini, za ka yi maganar ilimi na zamani. To menene addini ya rage? To amma su suna da rashin fahimta na addini. Har wani daga cikinsu yana, saboda jahilci, misali na irin jahilcinsu nake faɗa, wani daga cikinsu yana cewa ai Alƙur'ani ma ba komai ba ne cikin shi illa khurafat na Yahudanci da Kiristanci. Kaga mai faɗan wannan daga ji ka san gaba ɗaya bai san menene addinin Musulunci, kuma bai san menene Alkur'ani ba. Tatsuniyoyi da shirme da shirbici da aka ɗebo na Kiristanci da Yahudanci shine ma'ana irin labaruka wanda ba su da asali shine Alkur'ani ya tattara. Da haka ba wani abu ne sabo. To kaga wannan bai ma san me Alkur'ani ya kunsa ba. Har yake cewa cikin bayanin da yake yi, yake cewa ya tahaddas anna awwala man ihtamma bi hadha ad-din al-jadid, wai farkon wanda suka damu da wannan addini su ne al-mushrikuna bi Makka, mushrikai ne a Makka su suka fara zuwa da wannan addini, wal yahud bi Yasrib, da Yahudawa. Da haka mushrikai ne suka zo da addinin, suka damu da shi da Yahudawa. A wannan ma'ana, wannan lokacin da su mushrikai suka kore manzan Allah, sai su Yahuda suka kuma tattaro manzan Allah. Wannan kana tarihin Musulunci ba haka yake ba. To wannan misali ne na bayar na irin yadda aka jahilci addininmu. Da haka dole ne mu tallata addininmu ta hanyar bayani, ta hanyar aiki, ta hanyar kyawawan halaye. Ka daina jin kunya in za ka yi abu na addini. Akwai masu jin kunya, mutum ya je wani guri sai ya ce ai nan yana jin kunya ya nuna addini. Dan me zai ci abinci da hannun dama alhali kowa yana ci da hagu? Ai za a ce shi bai waye ba. Da haka dole shi ma da hagu zai ci wai dan ya zama wayayye. Ina wayewa a cikin wannan? Ko ka ga mutum yana kunyar yi sallah, ya za a yanzu nan duk ni kaɗai zan tsaya in yi sallah, gwara in bari in ne na je na ya ɓoye. A'a, kira ne zuwa ga addinin. Idan ka fito da sha'ira ta addinin, wani zai gani ya koyi da kai. Wani bawan Allah yana ba da labari a irin iyafun na Turai, wannan shekaru da dama kafin wannan fitinar ta zo ta addabi duniya ta wannan fashe-fashen da tuhuma da ake wa musulmai da sauransu. Ya ce ya je airport lokacin sallah azahar ya yi, ya ce shi ko bari zai yi sallah. Ya je ya alwala, ya koma gefe, ya ɗan yi kiran sallah daidai gwargwado, ya kabbara sallah. Ya ce kun san abin mamaki? Ya ce ni ɗaya na fara sallah, amma kafin in gama mutanen da suka bi ni sallah ba za su kirgu ba, sun ba taron 'yan yatsu. Ce duk waɗannan da suna ina? Kowa ya ɓoye yana jin tsoro. Ce amma da wani ya ga ina yi, sai wani ma ya alwala, sai wani ma ya alwala, sai wani ma ya alwala. To in ka tafi a haka, wata rana sai ka zo ka tara an gina masallaci a gurin. To mu tallata addinin mu, babu abin ƙi cikin addinin Musulunci. A daga cikin hanyoyin da za mu taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallama, raddi ga kafirai da mulhidai da maɓannata, da bawa addinin manzan Allah da sunnan manzan Allah kariya. Duk wanda ya ji hadisan manzan Allah ana ƙaryata su ko ana juya su, ko ga sunnan manzan Allah ana izgili da ita, ana cin mutuncinta, yayi shiru bai tashi ya ce komai ba, to bai taimaki Annabi ba. Sai da abin da zai iya, hanyoyin da ake bi, matakai, ko ta hanyar bayani. Mafi karanci ya ƙi abin a zuciyarsa, mafi karanci. Amma in zai iya bayani, ya yi bayani, ba wai ya shiru ba. Da haka za ka yi mamakin wasu, ka ji ana ɓatanci ga addini, amma ba za ka ji bakinsu ba. Amma radda musulmi ya kuskure, to za ga duk sun fike alƙalmansu. Akwai irin waɗannan a cikin kababen sadarwa irin Facebook da sauransu. Ba za ka taɓa ganin ya ba addini kariya ba.
Ba zai taɓa ganin yana tallan wata ɗabi'a ta musulunci ba. Idan musulmi ya ce ya yi aikin alkhairi, ka ji shiru. Amma aka samu wani ya yi kuskure cikin musulmai, ko da ma ɗan dagaji ne, ma'ana ba wai malami ba ko wani bai ta ce a'a, kuma musulmi ya yi laifi ko ya wani abu daidai ba, to yanzu aka sun feke alƙalamin su, ai gashi nan, ai ina addini, ai ina kaza. Amma in arne ya kashe, to shi ba mutane ya kashe ba. Idan arne ya sata, shi ba sata yi ba. In wani maƙiyin addini ya ɓanna, shi ba ɓanna yi ba. Amma in musu, to wannan alamar munafinci ce, alamar munafinci ne. Mai ƙaunar addini yana son ya ga ci gaban addini a koyaushe, a ko'ina. Don haka taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin taimakon addinin shi. Ibnu Taymiyya yana cewa walau infarada ar-rajulu fi ba'd al-amsari wal a'sar bi haqqin ja'a bihi ar-rasul wa lam tansuruhu an-nasu alayhi fa inna Allaha ma'ahu. Ibnu Taymiyya ce da mutum ɗaya zai keɓanta a gari da wani haƙƙi da manzon Allah ya zo da shi, misali a ce wannan mutumin shi kaɗai yake sallah ko shi kaɗai yake azumi, sai shi kaɗai ya fito ya bayyana wannan haƙƙi kuma mutane suka ƙi taimakon shi, to ya sani shi mai wannan aikin Allah yana tare da shi. Dan waccan aya da Allah ya ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, sai ce fa inna nasarar rasuli huwa nasru dinihi. Mahallu shahid, taimakon manzon Allah shine taimakon addinin da manzon Allah ya zo da shi. Haka Sheikhul Islam ya faɗa, fa inna nasarar rasuli huwa nasru dinihi allazi jaa bihi. Taimakon manzon Allah shine taimakon addinin da manzon Allah ya zo da shi, haisu kana wa mata kana, duk inda mutum yake, adiya yadda abu ya kasance. Wa man wafaqahu fa huwa sahibuhu alaihi fil ma'ana. Duk wanda ya dace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya goyi bayan addinin manzon Allah, to sahibin manzon Allah ne fil ma'ana. Fa idza qama bihi dhalika sahibu kama amara Allah fa inna Allah ma'a ma jaa bihi rasul. Ibn Taymiyyah ya ce idan mutum ya tashi yayi abin da Allah ya umarni kamar yadda manzon Allah ya zo da shi, to Allah yana tare da abin da manzon Allah ya zo da shi, da Allah gwargwadon yadda ya bi manzon Allah. Har yi istinbadi da Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Allah ya isar maka, ya isar wa waɗanda ma'ana suka bi ka daga muminai. Allah dai ya isar muku gaba ɗaya. Sai Ibn Taymiyyah ce to gwargwadon yadda ka bi annabi, gwargwadon yadda Allah zai kare ka ya isar maka. Dan Allah ce wa man ittaba'aka minal mu'minin, kenan gwargwadon yadda ka bi annabi, gwargwadon yadda zaka samu wannan karewa ta Allah. In ka tsaya sai Allah madaukakin sarki ya taimake ka. Daga cikin taimakon Annabi sallallahu alaihi wa sallama akwai taimakon al'ummar manzan Allah, baiwa al'ummar manzan Allah taimako, waɗanda suka amsa kiran manzan Allah, suka yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda me? Saboda manzan Allah yana son wannan al'umma, yana tausaya mata, baya son abin da zai cutar da wannan al'umma. Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Duk abin da zai wahala ku, manzan Allah yana mai nauyi, manzan Allah baya so. Harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Mai ma'ana mai kwaɗayin alkhairi ne a tare da ku, kuma mai rahama ne jin kai ga muminai. Don haka yana daga cikin abin da za ka yi ka taimaka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ka taimaki wannan al'umma. Taimakon al'umma yana da faɗi. Karantar da al'umma, karantar da al'umma ko alƙur'ani ko hadisi ko ilimi na fiqhu ko ilimi na tauhidi, taimakon al'umma ne. Da haka wanda duk zai je ya karatu ya ilimi, Allah ya ba shi fahimta ta addini, ya dawo ya matse ya riƙe hannun shi ya karantar da mutane, yana zaune a guraren da ake ba daidai ba, ana buƙatar a iya sallah, ana buƙatar a iya azumi, ana ya iya, to bai taimaki wannan addini ba. A nan ya yi sakaci. Abin da ya kamata ya iya, abin da zai iya daidai gwargwado. Yana daga cikin taimakawa al'umma shine ma'ana taimaka mata ta abin da ya shafi ɓangaren rayuwarta. Ana cikin wahala, kana da shi ka bayar. Ku ga yadda manzo Allah da sahabbai suke. Manzo Allah idan yana zo ne ga mutane sun zo cikin wahala, sai ya tashi ya ja hankali, ya ja hankali, ya ce a taimaka musu, kamar yadda hadisin Jabir cikin Sahihi Muslim yake gwadawa. Da haka taimakon wannan al'umma taimakon addini ne, taimakon Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Mafi girman taimako, taimakon wannan al'umma wajen isar da addini zuwa gare ta. Akwai al'umma tana nan jingim da tana jiran wanda za su ɗauko addinin su je su yi musu bayanin yadda addinin yake, su karantar da su yadda addinin yake. Wani ba zai iya zuwa ba, amma yana da dukiyar da zai bayar. To cikin taimakon da za ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ba da dukiyar ka aje a karantar da mutane addini, a kira mutane zuwa ga addini din.
Dole sai mun miƙe, dole sai mun tsaya. Idan muka yi wannan, to zai zama mun taimaka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, duniya ta san shi da kowa ya san shi. A wannan fagen akwai gudunmawa da iyaye mata za su bayar, domin mun san tarbiyya kaso mai yawa na yaranmu tana hannun matanmu. Yawa, ko da muna yini a gida, to mun san cewa matanmu su suka fi cakuduwa da 'ya'yanmu. To a nan mata suna da dauri da za su bayar wajen ɗora yara akan addini da san addini da gwada musu Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan dauri ne mai girma da za su bayar, kuma taimakon addini ne. Don haka a ƙarshe, masu suka, kafirai, su sani cewa manzan Allah mansurun bi nasrillahi ta'ala. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya taimake shi, kuma manzan Allah mai cin nasara ne. Allah ya riga ya bashi nasara. Duk wani wanda yake zato zai yi wani abin da zai kawo tasgaro ga addini ko ga sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko ya bata Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ya sani ba inda zai je. Dan Allah ya ce: man kana yazunnu allan yansurahu Allah fi dunya wal akhirah falyamdud bi sababin ila sama. Duk wanda yake zaton Allah ba zai taimake shi a duniya da lahira, wasu daga cikin magabata suka ce abin da ake nufi, wanda yake zaton wai Allah ba zai taimaki Annabi ba a duniya da lahira, falyamdud bi sababin, ya ɗau igiya ya miƙa ta ila sama, ya wurga ta sama, ya daura ta sama. Ma'ana suka ce sama'u baitihi, ma'ana ya daura ta a jikin gidan shi ko rufin gidan shi. Summa liyaqta, sannan ya yanke igiyar ta shaƙe shi, ya mutu da bakin ciki. Ma'ana in har mutum yana zaton Allah ba zai taimaki addini ba, ko Allah ba zai kare Annabi ba, to ya yi kuskuren fahimta. Wannan fahimtar tashi fahimta ce ta ƙarya. Allah zai taimaki annabinsa, bayan kuma ya bar duniya Allah zai taimaki addinin da manzon Allah ya zo da shi. Wannan shine tafsirin da Imam Mujahid da Ikrima da Ata da Abul Jauza da Qatada suka yi wannan aya. Har Imam Ibn Kasir ya rinjayar da wannan ma'ana, ya ce duk wanda yake zaton Allah ba zai taimaki manzon Allah ba, ko ba zai ba da kariya ga Alkur'ani ba, ko ga addinin manzon Allah, falyazhab falyaqtul nafsahu, ya tafi ya kashe kansa. Dan me? Saboda in kana zalika ghaizahu, in dai wannan abin zai bakanta mai rai, to sai dai ya mutu, Allah zai taimaki wannan addini. To wannan duniya duk ta sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah madaukakin sarki zai taimake shi. Ibn al-Qayyim yana cewa fa man zanna bi annahu la yansuru rasulahu, duk wanda yake zaton wai ba zai taimaki manzon Allah ba, ko Allah ba zai taimaki manzon shi ba, wala yutimmu amrahu, Allah ba zai cika lamarin shi ba, wala yu'ayyiduhu, Allah ba zai ƙarfafa wannan addini ba, wa yu'ayyidu hizbahu, Allah ba zai ƙarfafa wanda suke bin addinin ba, wa yu'lihim, ba zai ma'ana ɗaukaka su ba. To duk wanda yake zaton wannan cewa wai haka abin yake yi, to ya sani wannan ya yi abin da yake abu na shirme, kuma ya yi mummunan zato. Faqad zanna billahi zanna sau, yayi wa Allah mummunan zato, sannan ya raba wani abin da yake ya saba da kamala da hikima da girma na sibobin Allah maɗaukakin sarki zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Da haka Allah maɗaukakin sarki mai taimakon addinin sa ne. Da haka waɗannan hanyoyi da ire-irensu da aka faɗa, haƙƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama a kanmu, kowa ya tashi iya abin da zai iya, kuma kowa akwai haƙƙin da yake kan shi. Ba sai malamai kaɗai ba, ba sai masu dukiya kaɗai ba, ba sai namiji kaɗai ba, ba sai mace kaɗai ba, kowa akwai haƙƙin da yake kan shi kuma zai iya. Idan muka yi wannan, za mu ga yadda Allah maɗaukakin sarki zai kyautata rayuwarmu, ya ƙara kare mu, ya ƙara inganta mana rayuwa. Abinda na faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda ya zama na kuskure, Allah ya yafe mana, ya ba mu ikon gyarawa. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.
Lecture da aka gabatar dangane da yaya ne za mu taimaki manzo sallallahu alaihi wa sallam, lecture ce wadda ta kai matuƙa. Ba don an umarce ni cewa in yi wata rataya ga da wannan laccan ba, to da sai a barta haka nan don da ratayar ta take. Amma kuma tun da umarce ni, wajibi ne bi umarnin malamai na da shugabanni na. Dangane da taimakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, misali guda zan bayar, shine misali da Sheikh Usman ibn Fodi rahimahullah. Sheikh Usman ibn Fodi a wannan ƙasar gaba ɗaya Afirka ta Yamma za a ce, ya taimaki addini, ya taimaki Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta ɓangarori daban-daban. Na farko, ta ɓangaren jajircewa da yin karatun addinin Allah. Na biyu, kira ga addinin Allah gabas, yamma, kudu, arewa. A wannan sashi namu na ƙasa Hausa babu inda suna na bai kai ba.
Babu inda bai yada fitilar kira zuwa ga addini ba, kamar yadda Mallam Abdullahi ya ce, Uthmanu man qad ja'ana fi zulmatin fa azaha anna kulla aswad dujdujin wa da'a ila dinil ilahi wa lam yakhaf fi llahi lawmata la'imin aw fajfajin. Baitotin na da yawa. Cikin duhun da ya isko su ga shirka, ga bid'o'i, ga dai surkulle daban-daban daban-daban. Ya kira zuwa ga addinin Allah. Sannan na uku, ya yi rubuce-rubuce, ga littattafai na har tashin alkiyama ana amfani da su. Bancin rubuce-rubuce, Sheikh Uthman ya yi jihadi har lokacin da ya kafa daula ta Islamiyya wadda ke gudanar da hukunce-hukunce na addinin Allah. Abu na biyar shine tarbiyyar da ya yi. Yawa ɗalibai tarbiyya waɗanda suka rungumi wannan addinin suna kurɗawa gabas, yamma, kudu, arewa, har gashi amfanin wannan karantarwar yau ɗin ga muna cin amfanin karantarwar Shehu Usman ibn Fodi. Mu diba sarakunan jihohi duk gaba ɗai, tushe ne na waɗanda Shehu Usman ya ba tutoci na addinin Musulunci. Duk sarakunan mu gaba ɗai. Har yanzu kuma waɗannan sarakuna sun tsone ma Turawa ido, duk da ba hukuncin Musulunci ne ake gabatarwa ba. Yaya za su yi su kau da su? Saboda haka wajibinmu ne, yanda Shehu ya tashi ya karatu, Ubangiji ya sanar da shi addini, ya gano akwai surkullin da ake aikatawa. Inda bai karatun ba, to da ba zai gano waɗannan surkullin ba. Ya tashi kuma ya ta kira malaman da suka karantar da shi, su kuma suka ta goya mai baya kuma wurin kiran da yake yi. Alhali lokacin da suke zaune ba su wannan kiran. Shi Allah ya danƙa ma wannan baiwar, kuma suka taimaka mai, aka yi jihadi, aka kafa daular Musulunci. Kamar yadda na ce, mu ɗin mun tashi mun jajirce muna karatu ko kwance muke? Saboda haka wajibi ne kowane mu ya yi tunanin yadda zai ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam taimako na tsaya jajirce karanci addinin Allah, ya karanci kuma ilimi na zamani, gwargwadon yadda kowa ke iyawa. Sannan kira zuwa ga addinin Allah ɗin. Ga waɗannan bayan Allah su Dr. Muhammad Rabi'u Rijiyar Lemu daga Kano fa suka zo haddan Sokoto don kira zuwa ga addinin Allah. To kai ma kai gurin wata rana a gayyace ka Kano ɗin ko Adamawa ko ina don kai ma ka je kira zuwa ga addinin Allah. Kada ka zan kwance koyaushe. Sannan ka ɗauki alƙalaminka. Me za ka rubuta wanda za ka taimaka ma addini da shi? Daɗa kaɗan ne ko mai yawa? Kada ka ce ba ni da wani ilimi. Kaɗan ɗin nan da ka sani ka amfanar da mutane. Idan ka ce ba ka da ilimin, makaranta nawa ka gina don taimaka ma addinin Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nauyin malamai nawa ka ɗauka waɗanda za su karantar da al'umma don taimaka ma addinin Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Saboda haka bai yiwuwa mutum ya ce shi ba ni da gudunmuwan da zan bayar ga taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi kana da wannan gudunmuwar, ko yaya kake. Raya masallatai ta hanyar yin ibada a ciki na hanyar taimaka ma addinin Allah. Ga bayan Allah mata, ya zai a taimaka musu a fidda su daga cikin jahilci? Yana daga cikin abin da aka zargi Sheikh Uthman ibn Fodi a lokacin da yake wa'azi, cewa ai maza da mata ke tara wurin wa'azi. Shehu ya ce, Abdullahi, ka ba su jawabi. Shehu Abdullahi ya rubuta musu jawabi, baiti 5 aka rubuto, shi ya ba da baiti 10. Shehu Usman sai da ya buɗe makaranta ta mata, littafi ya rubuta Tambihul Ikhwan fi jawazi ta'limin niswani, fi jawazi ta'limin niswan furud al-a'yan.
Ya kawo hadisi Abi Sa'id al-Khudri, shine jigon littafin, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya alƙawar ya je karantar da mata, saboda sun ce duk maza kawai ke karatu gare shi, kuma ya je karantar da su. Amma har faɗa ake yi saboda mai ƙato ke karantar da mata a wannan ƙasar. Shehu ya goge wannan tunanin. Gida nawa yanzu za ka samu ana bori? Albarkar da'awan Shehu Usman ibn Fodi ne. Bokaye ina ne suke? In za ka same su, kowane yana gudu a ce shi boka ne, sai ce a ni fa ba bokanci nake yi ba, ba bugun ƙasa nake yi ba, ba diba nake yi ba, sai dai a taimako dai muke bayarwa. Kowa na gudu a ce shi boka ne. Mu tsaya a nan kusa, ina Shi'a a Sokoto? Ina Shi'a a Sokoto? Ba a ji inda yanzu Shi'a ke tadda tutansu a cikin Sokoto. Irin titi da suke bi suna ta kaɗe-kaɗe, yanzu ina wannan kaɗe-kaɗen? Allah ya ji kan Malam Umar ɗan mai shiya, yana daga cikin waɗanda suka ba da gagarumar gudunmuwa a wannan fannin. Wace gudunmuwa ce? Taimaka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wurin ruguje wannan mummunan aƙidar da ke ruguje asalin musulunci gaba ɗaya. Ga shugabanmu Professor Muhammad Mansur MNI, Allah ja da rayuwarsa, littattafai da ya rubuta akan miyagun aƙidun Shi'a, in ka san wasu baka san wasu ba, ɗauki ƙaddara ta rige fata kawai. Duk wanda ya karanta zai san tarihi na gaskiya da cewa Shi'a soki burutsu ne suke yi, taimaka ma addinin Allah ne, taimaka ma Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ne. Don Allah subhanahu wa ta'ala ce fa in tanazatun fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. In Annabi sallallahu alaihi wasallam na raye sai a zo inda yake, da bai raye ga sunnonin shi. To yanzu bai raye, ya za mu yi mu taimaka mai? Sai mu taimaka ma addinin nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi da shi, da kuma duk wanda zai ci mutuncin shi, to mu yi tsaye mu ga cewa mun kare wannan mutuncin. Kamar yadda ta faru a kwanakin baya dangane da matsalar Dabora, duk duniya ba wanda bai sani ba. To saboda haka wajibinmu ne ga wannan lecture ɗin da aka gabatar, kowa ya san irin gudunmuwan da zai bayar. Ka yi aure, ka haifi ‘ya'ya, ka yi tarbiyyarsu a musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bugun gaba da su ranar alkiyama, ka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Kada ka zauna ka ce kai ba za ka yi aure ba, ko sai ka gama jami'a, ka gama ina, ka gama ina, za ka gama ko ba za ka gama ba. Duk sanda ka samu damar aure, yi aure a wannan lokacin. Ka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar ne ce tazawwajul waludal waduda fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyamah. Saboda haka kowanne mu, kamar yadda nace, akwai hanyar da zai bi wurin taimaka ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka ba da lokacinka wurin karantar da addinin Allah. Ga babban malamin Alkur'ani mu nan, Malam Muhammad Sani Sokoto ko? To shi kenan ta yi. Idan ana biɗan malami mai karantar da Alkur'ani, kowa sai ce wurin Mallam Sani ni zane, wurin Mallam Sani, wurin Mallam Sani. To kai ma kai guri a ce wurin mallam wani ni ma zani gobe, don in yana nan yau ba mu san gobe ba, ko muna sa ran da ya kai hajji bi haggata, amma dai ba mu sani ba ko. To saboda kai ma ka taimaki addinin Allah.
Zai iya koma Kano.
Zai iya koma ina? A ina ho ai bai koma Kano. Wadda ruwa ta riga ta sha, mun aurar da shi ba Sakwata, baka sani ba?
Zai kai ta Kano.
Ai da. To saboda haka kowa ya san irin gudunmuwan da zai bayar wurin taimaka ma addinin Allah. Kada ka rena taimakon da zaka bayar. Duk taimakon da ka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala ya sa wannan taimakon kuma zai saka maka da alkhairi. Dan makarantanku da annan shiyanku, unguwanku, kar ku rena wannan makarantar, ku ta karantar da su kuma ku jajirce. Ta nan ne za ku guzar musu da duk shubuhohi da kuma duk wasu bid'o'i da za a iya cusa musu. Kun taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kenan. Saboda haka sai mu ce Allah sakawa abokin karatu na Muhammad Rabi'u Rijiyar Lemu. Wani lokaci Muna aji guda da shi a Jami'atul Islamiyya. Muna nan muna ta faman karatu, muna ta faman karatu, ba mu san Allah zai nufa cewa a kira mu wa mu zo mu ne za mu gabatar da lakca ba. Lokacin ba mu kowannen tunani. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ja da rayuwarmu gaba ɗaya, da kuma waɗanda za su taso da waɗanda kuma ke gabanmu. Wannan lakcoci da aka yi tun farko har zuwa yau, Allah ya sanya musu albarka, kuma ya sa mu yi aiki da abin da muke karantawa, ba karantawa za mu yi mu yi watsi da abin da muke karantawa ba. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu bisa ga sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, ya kashe mu akai, kuma ya tada mu a cikin tutar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lahira. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.